Sai ce ku kalli bayina, duka bayina na gafarta musu. To ko kuma wanda kuke sauran ƙasashe Afirka, ko kuma wanda kuke Europe, ko kuma wanda kuke Asia, ko wanda kuke Afirka, duk waɗannan da kuke sauran ƙasashen, in kuka yi azumi ranar Arfa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to na gafarta muku bonanza, na muku bonanza na shekara ɗaya, za a yafe muku zunubanku shekara ɗaya dindin. In dai baka zalunci mutum ba, wannan laifi ne tsakaninka da Ubangiji, to za a yafe. Amma banda wanda ka ɗauki kayan mutum, ko ka yi kidnapping ɗin mutum, ko kuma ka kashe mutum, ko kuma ka saci kayan mutum, ko ka zalunci mutum, wannan banda shi. Ana magana ne zunubi tsakaninka da Ubangiji. Wannan tsakaninka da Ubangiji, to shi ce ina yafe zunuban irin waɗannan na shekara guda. Amma in dai wanda ka ƙwace kayan mutum, ko kai kidnapping mutum, ko kai fashi, ko kai wani abu babba, shi dole ne sai ka samu mutumin in ya yafe maka kafin nan ka roƙi Allah kuma ya yafe maka. To kaga kuma wannan abu ne wanda zai yi wahala. To don haka aiki ne mai albarka, mai alkhairi, kuma watan ba a so mata ta ɓata ma mijinta rai a cikin wannan wata da aka shiga, da za a shiga na Zulhijja. Kada ki yadda ki ɓata ma mijinki rai. Duk abin da zaki daɗaɗa mishi rai, ki daɗaɗa mishi rai domin ki samu aljanna. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.